Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da tashar Zanderuwa TV. A yi saurare lafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, al'amari ya ci gaba da caɓewa da kuma rincaɓewa tsakanin Amurka da kuma Yamanai. Bayan Amurka, ko in ce bayan ita Yaman ɗin ta faɗaɗa komarta akan cewa ta dakatar da dukkanin wasu jirage da suke da alaƙa da ƙasar Isra'ila waɗanda za su riƙa wucewa ta ruwa. Ta datsa ruwan gam, ta kuma datsewa har Amurkan kanta, ita ma jirginta ba zai wuce ba. Kayan su kowane kala ne, da kayan da ya taho daga Amurka da Isra'ila shi ma ba zai wuce ba, ko waɗanda suke da alaƙa da shi. Ruwa dai za su rufe shi gam, za kuma su ƙara dawo da Europe da kuma Amurka cikin talaucin su kenan. Uwa uba kuma ƙasar ta Yaman ta fitar da wani sanarwa mai matuƙar muhimmanci wanda ya girgiza duniya gaba ɗayanta a yau. Wannan sanarwa shine Yaman a hukumance ta bayyana matsayarta akan cewa ta rufe sansanin ko kuma ta rufe filin tashi da sauka na jiragen ƙasar Isra'ila, wato Ben Gurion International Airport, shine babban airport na ƙasar ta Isra'ila. Ta kuma ce duk jirgin da ya sake ya yi ƙoƙarin sauka a wannan airport, ta gargaɗi dukkanin ƙasashen duniya, duk jirgin da ya sake ya yi ƙoƙarin sauka a wannan airport, to su sani cewa da jirgin da al'ummar da ke cikinsa sun zama gawa, domin za su haru wannan jirgi, za kuma su tarwatsa shi da makamansu. Saboda haka dai sun ƙaƙabawa wannan airport ko kuma filin sauka da tashin jirgin sama na ƙasar ta Isra'ila takunkumi, ba shiga ba fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ko Trump ne ya ce zai shigo ta wannan gurin sun harbe shi. Za ku iya tunawa irin abin da ya faru a waccan shekara lokacin da Antony Blinken, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka, ya shigo ƙasar. Minti 1 da sakan 40 shine tsakanin saukar wannan makami daga Yaman da kuma tashin jirgin na Antony Blinken. Ma'ana sun kai mai hari, mummunan hari. Minti 1 ce da sakan 40 ta raba wannan missile da wannan jirgi. Dalilin da ya sa ma ya kasa tafiya ko ina, ya sauka a birnin Riyadh, daga nan kuma watakila aka ɗauki ƙaramin jirgi aka mai da shi gida, saboda yana da tunanin cewa za su iya ragaje wannan jirgi. To Yaman fa ta taso ta kuma dankarawa Isra'ila, ko kuma in ce Yahudawa, takunkumi. Yanzu fita masifa, zama a cikin ƙasar bala'i. Wallahi na gaya muku yan uwa, yanzu za ku ga munafukan Larabawa da jallabiyan nan suna ta yawo suna abin da aka yi ba daidai ba. Yanzu nan za su fara zama, saboda an taɓa babarsu, an taɓa zuciyarsu. Na san ma kun saba da waɗannan abubuwa. Da an taɓa Isra'ila, yanzu za ku ga motsinsu. Yanzu Arab League za ta zauna, yanzu YSC za su ƙara zama, yanzu za ku fara jin matsaya ta kowane ƙasa, abin da ake ba daidai ba ne, a ta maganganu, saboda an taɓa zuciyarsu, an taɓa waɗanda suke wa sujada, an taɓa allolinsu. Kuma kar dai ku manta, Yaman ɗin ta bayyana cewa ta tanadi makamin missiles har guda 200,000 domin ta ragargaje sansanonin Amurka da suke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Allah ya tsaya muku mutanen Yaman, Yamane mutanen Allah, waɗanda suka samu yabo daga As-Sadiqul Masaduqu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. In dai ka faɗa ya Rasulullah, a jira lokaci kawai, za a ganta ta tabbata. Salawatullahi wa salamu alaik ya Rasulullah. Yamane sun ɗauki wannan mataki ne na rufe sararin samaniyarsu, wato airport ɗin ta Isra'ila, saboda har yanzu dai ƙasar Isra'ila tana ci gaba da yunwatar da 'yan uwanmu 'yan Gaza musulmi. Ta doɗe masa hanya, ba sahur, ba buɗe baki cikin wannan azababban zafin rana. 'Yan uwa, ka tuno baka ci ba, baka sha ba, kuma ga azumi a daidai goman ƙarshe, daidai lokacin da ya kamata a ce mun shagala da nutsuwa da kuma bin Allah, su kuma suna can yan uwanmu a cikin yunwa, an toshe musu hanci, an toshe musu baki. Amma kun ji Larabawan su ce komai akai ba, ba a shigar da abinci, ba su ce a buɗe abinci a shigar da shi ba, ba a shigar da komai a ƙasar, yunwa tana kashe al'umma, amma sun yi shiru da bakin su. Amma wallahi saboda rufe wannan Bengauren din za ku ji maganar su. Har yanzu jama'a ba ku gane komai akan wannan ba, har yanzu haske bai zo muku ba, har yanzu ba ku gane matsayin Larabawan nan ba, har yanzu ba ku gane suwaye masu taimakon addinin ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.